أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة الإخوان وجماعة الإيمان. Jama'a, yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin mota. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. A mafarkin mota, malamai sun ce yakan yi nuni akan mace, sannan yakan yi a gurin mace kuma yakan yi nuni akan namiji. Sannan kuma mafarkin mota, a malamai suna mata tawili da matafiya a fatake kenan, 'yan karoka, saboda zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa waja'ar sayyaratun fa arsalu waridahum. A mafarkin mota malamai suna mishi tawili idan motocin suna da yawa, ana mishi tawili da tafiya. Sannan mafarkin mota kan yi nuni akan samun wani abu mai amfani, sannan yakan yi nuni akan samun wadata a gurin talaka, sannan yakan yi nuni akan sauƙaƙewan al'amura. Sannan mafarkin mota yakan yi nuni akan kyautata rayuwa na mai mafarkin, saboda ita mota abin hawa ne na abubuwa da yawa, kuma mota tana ɗaukan abubuwa da yawa, tana ɗaukan abu daga nan zuwa wani waje daban. Sannan malamai suka ce mafarkin mota yakan yi nuni akan alkhairi mai yawa, amma malamai suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau mota baka, wannan yana nuni akan samun wadata. Idan kuma a mai mafarkin bai da aure, to zai samu auren wata mace mawadaciya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau mota, amma gashi motan ta ƙi tafiya, ko kuma fitilun motan duk sun faffashe, to wannan yana nuni akan ayyukan shi da al'amuran shi za su tsaya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau mota yana janta, amma sai dai bai da ikon yayi da ita inda ya ga dama, to wannan yana nuni akan al'amuransa ba matabbata ba ne, ko kuma matansa ba mai biyayya ba ne a gare shi. Idan kuma ya ga yana jan motar yana sarrafa ta yanda ya ga dama, to wannan yana nuni akan baƙin cikin shi zai gushe, al'amuran shi za su tabbata. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarkin mota. In kuna da ƙarin bayani sai ku bibiyo mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.